الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Safar, hijira 1443, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan tara 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zamo darasinmu na 219 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 282, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
نعم.
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
نعم.
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
نعم.
وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد.
نعم.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, iza tadayantum bidainin, idan kuka yi mu'amala ta bashi a tsakaninku, ila ajalin musamman, zuwa ga wani ajali da aka ambace shi, faktubuhu, to ku rubuta wannan bashin. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, kuma lallai a samu wani marubuci yayi rubutu a tsakaninku da adalci. Wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahullah, kada marubuci ya ƙi ya rubuta kamar yadda Allah ta'ala ya sanar da shi. Falyaktub, lallai ya rubuta. Wal yumlil alladhi alaihi alhaqu, shi kuma wanda Haƙƙin ya hau kansa, wanda ake bin sa bashin, shi zai yi shibta, shi zai yi imla'i. A wajen imla'in nan, wal yattaqillaha rabbahu, to lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya rage wani abu daga wannan bashin. Fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan, to idan wanda ya kasance bashin ya hau kansa wawa ne, aw da'ifan, ko mai rauni ne, aw la yastati'u an yumilla huwa, ko kuma baya da iko, baya iyawa shi yayi shibtar da kansa, falyumlil waliyuhu bil adl, to waliyinsa sai yayi shibta da adalci. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, kuma ku sanya masu shaida guda biyu daga cikin mazajenku su yi shaida. Wannan ita ce gabar da muke kanta. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku sanya mazaje guda biyu daga cikin ku su bayar da shaida. Muka ce lafazin ar-rijalu da aka yi amfani da shi ya nuna maza ake nufi ba mata ba. Sannan kuma tunda an yi amfani da kalmar ar-rijal, ya nuna manya ake nufi, baligai, ba yara ƙanana ba. Da mun yi magana akan maganganun malamai game da shaidan yara ƙanana. Su mata kuma akwai gabar da za ta yi magana a kansu, wadda ita ce za mu tashi a kanta insha Allah. Sannan idafar da aka yi, aka ce min rijalikum, daga mazajen ku, aka raba mazajen zuwa gare ku. Wannan ya nuna mazajen su kasance musulmi ba kafirai ba, tunda ayar an buɗe ta da kira zuwa ga masu imani, ya ayyuhal ladhina amanu. Kenan khitab din ana fuskantar da shi ne zuwa ga muminai. Kenan rijalikum ana nufin mazajen ku, ku muminai, ku musulmi. Wannan ya nuna ba a karɓan shaidar kafiri in dai ba larura ba, cikin bulaguro ko abin da ya kama da haka. Sannan a cikin gabar mun fuskanci buƙatar a wajen bayar da shaidu a samu adadin da ya kai biyu abin da ya sama, gwargwadon abin da za a bayar da shaidar a kansa, adadin ya zamo biyu abin da ya yi sama. Shi yasa aka ce shahidai ne, masu shaida guda biyu, min rijalikum, daga cikin mazajenku. Sai Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini, to idan ba su kasance mazaje guda biyu ba, fa rajulun, to a samu namiji guda ɗaya, wa mra'atani, da kuma mata guda biyu. Mana idan masu shaidar da aka samu ba su zamo maza guda biyu ba, to a samu namiji guda ɗaya da mata guda biyu. Wannan yana nuni zuwa ga zaɓi, takhyir ne wannan, an bayar da zaɓi ne, ko dai a samu maza biyu ko a samu namiji ɗaya da mata biyu, wannan bisa ga zaɓi, tare da rinjayar da shaidar mazaje biyu akan shaidar namiji ɗaya da mata biyu. Ma'ana shaidar maza biyu ta fi rinjaye akan shaidar namiji ɗaya da mata biyu. Da aka tashi kawo ayar, sai aka kawo kana naƙisa, aka ce fa in lam yakuna, wannan ya zama wannan zamiri ɗin ismu kana ne, wato rajulaini fa rajulun, wannan shi kuma sai ya zamo khabar ɗin kana ne. Sai aka kawo kana ɗin a matsayin naƙisa, tare da cewa zai iya yiwa a kawo ta a matsayin kana tamma. Za a iya cewa fa in lam yakun rajulani, ya zama rajulani fa'il ne na yakun, ana iya faɗar haka. Amma kuma sai aka kawo ta a matsayin naƙisa, ba a kawo ta a matsayin tamma ba. Suka ce an yi haka domin kada a fa'inci shaidar mata biyu ba a karɓanta sai idan an rasa maza, sai an rasa maza biyu. Ma'ana shaidar namiji ɗaya da mata biyu ba za a karɓe ta ba ne sai yayin da aka rasa shaidar maza guda biyu, lokacin ne za a koma zuwa ga shaidar namiji da mata biyu. Ba haka ake nufi ba. Wanda an samu wasu daga cikin malamai sun yi wannan fa'intar, amma wannan fa'inta ce da ta saba wa fa'intar jumhur, domin abin da ake nufi shine faɗaɗawa a cikin al'amarin shari'a. So ake a faɗaɗawa masu mu'amala ta bashi, a yalwata musu al'amarin. In har baka samu namiji biyu ba, to idan ka samu namiji ɗaya da mata biyu ya wadatar. Sannan kuma ta iya yiwuwa ya zamo akwai maza biyun, amma kuma kai kake da zaɓin ka kawo namiji ɗaya da mata biyu, wannan ma an baka wannan zaɓin. Da aka ba ci aka yi sai an rasa maza biyu ne za a koma a samu namiji ɗaya da mata biyu, ba haka ba ne. Ko da akwai maza ɗin aka samu namiji ɗaya da mata biyu, to shaidan su karɓaɓɓiya ce. Sannan kuma akwai wata mafuskanta ta biyu da malamai suka fahimta ƙarƙashin wannan, domin an yi haka saboda su a al'adar Larabawa wato ba su saba shigar da mata a cikin sha'anunnukan rayuwarsu ba. Haka al'adar mata, wato al'adar Larabawa ta kasance a lokacin jahiliya.
Ba sa shigar da mata a cikin al'amuransu na rayuwa. Mace ba ta tarayya da su a cikin irin wa'innan al'amuran. To sai Allah subhanahu wataala ya mayar da mata biyu su zamo a matsayin namiji guda ɗaya, dan su ma a shigo da su cikin al'amurra na rayuwa, su ma a yi musharaka da su, a nuna su ma ba a bar su a baya ba, su ma ana damawa da su a cikin al'amuran rayuwa. Shi yasa aka yi wannan. Da haka an sa ko ka sa namiji biyu ko ka sa mace ɗaya da mata biyu, wannan dan a shigo da mata su ma su yi tarayya da mazaje a cikin al'amura na rayuwa. Wanda shi ne dalilin da yasa aka yi wannan. Da haka faɗin Allah ta'ala da ya ce farajulun wa imra'atani, wannan jumla jawabu sharti ce. Sharaɗin shine fa in lam yakuna. Fa'un ɗin nan da aka ce farajulun rabita ce lil jawab. Kalmar rajulun ɗin shi kuma khabaru mubtada ne, khabar ne na mubtada mahzuf, zaka kaddara shi da fashahidu rajulun wa imra'atani. Fashahidu rajulun wa imra'atani, wanda za su bayar da shaidar to su kasance namiji ɗaya ne da mata guda biyu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce farajulun ai fazakarun baligun, da aka ce a samu namiji, ma'ana ya kasance namiji ne baligi. Kuma da aka ce wa imra'atani ai ana nufin unsayani balighatani, mata guda biyu baligai. Domin lafazin ar-rajulu wal mar'atu a larabci ana yin itlaƙin su ne akan baligi. Ana cewa namiji ar-rajul to ya nuna baligi ne, ana cewa mace al-mar'atu to ya nuna cewa matar baliga ce. Kenan mun fahimci ƙarƙashin farajulun wa mar'atani lalle su zama baligai ne, namijin ya zama baligi ne, su ma mata biyun su zama baligai ne. Anan ana nuna mana cewa ashe abin da zai zama hujja, abin da zai zama shaida, ko dai ya zama maza biyu ko kuma ya zama mace ɗaya da mata biyu. Wannan shine abin da muka samu a cikin wannan ayar. A sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam an samu ƙarin wata shaida ta uku, an samu wata hanya ta uku. Idan ba a samu maza biyu ba ko kuma ba a samu namiji ɗaya da mata biyu ba, to kuma akwai hanya ta uku, shi da a samu namiji guda ɗaya da kuma rantsuwar mai da'awa, rantsuwar wanda ya yi da'awa, namiji guda ɗaya sannan kuma shi ya rantse, ci ina bin wani bashi. To me shaidar ka? Ba yi da shaida sai mutum ɗaya namiji. To ana iya karɓan wannan shaida ta namijin sannan kuma a haɗa masa da rantsuwa. To amma wannan za a yi hakan ne a cikin abin da ya shafi al'amarin haƙoƙin dukiya, a cikin al'amarin alhuquq wal mal, abin da ya shafi haƙoƙi da kuma abin da ya shafi dukiya. Kuma hujjarsa shine hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, wanda Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa, ko kuma shi Anas dan Malik yana cewa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qada bi yaminin wa shahidin. Yace annabi yayi hukunci da rantsuwa da kuma shaidu guda ɗaya. To a mazhabar Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal sun yarda a samu shaidar namiji guda ɗaya da kuma rantsuwa, rantsuwar wanda ya yi da'awa, ba wai shi mai shaidar ba, mai shaidar ba ne zai rantsuwa. Shi wanda ya yi da'awa ya ce yana bin wani bashi ko kuma kaza, wanda ya yi da'awa dama albayyinatu alal mudda'i, wanda ya yi da'awa shi zai kawo hujja, shi zai kawo shaida. To ya kawo shaida ta mutum ɗaya, ya rasa mutum na biyu ko kuma ya rasa mata biyu. To yanzu a nan sai ya gabatar da wannan shaida tashi ta namiji guda ɗaya sannan kuma ya haɗa da rantsuwa. To idan ya haɗa da rantsuwa to ana karɓan shaidar idan har a cikin al'amarin dukiya ne, a mazhabar Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal. A wajen mazhabar Abu Hanifa shine ba su yadda da rantsuwar ba, dole sai shaida biyu ko kuma namiji biyu ko namiji ɗaya da mace biyu, ba su yadda da rantsuwa ba. Wannan kenan. Amma ya tabbata a hadisi wanda muka karanta gashi nan Imam Muslim ya fitar da shi, ana bayar da shaida da mutum namiji ɗaya sannan kuma da rantsuwa. Ba a bayar da shaidar mata biyu da rantsuwa, sai dai namiji sannan da rantsuwa, namiji ɗaya da rantsuwa. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar. Sannan kuma hanyoyin da ake bi domin tabbatar da hujja suna nan, malamai sun shimfiɗa su, sun yi bayanin su a littattafansu na fiqihu. Duk wanda ya kutsa to zai samu ƙarin bayani. Yasa Allah ta'ala ya ce fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. Idan har ba su kasance mazaje guda biyu ba, to a samu namiji guda ɗaya da kuma mata biyu.
Da kuma mata guda biyu. Yace mimman tardawna min ash-shuhada'i, daga cikin waɗanda kuka yarda da su daga masu bayar da shaida. Sai ya zanto aljaru wal majrur din muta'alliqun ne bi mahzuf a matsayin sifa, ay rajulun wa mur'atani ka'inuna mimman tardawna min ash-shuhada. A samu namiji guda ɗaya da mata guda biyu su kasance daga cikin wanda kuka yarda da su daga masu bayar da shaida. Sai zama alkhitab din a cikin faɗin Allah ta'ala tardauna ana fuskantar da shi ne zuwa ga al'umma, ana fuskantar da shi ne zuwa ga al'umma baki ɗaya. Ma'ana ya kasance namiji guda ɗaya ake buƙata, ko kuma namijin da ake buƙata da kuma mata biyun su kasance daga cikin wanda aka yarda da su a cikin mutane, wanda mutane suka yarda da su, aka mimman tardauna, daga cikin wanda ku mutane kuka yarda da su. Domin ba wai wanda wani mutum na musamman kowa ne ya yarda da shi ba, wanda mutane suka yarda da su. Domin mutum zai kasance yardadde a wajen wani, amma a wajen wani ba yardadde ba ne. Haka tana iya faruwa. Zai iya zama wani ya yarda da shi amma wani bai yarda da shi ba. Da haka dole ya kasance wa'annan masu shaidu wanda za su bayar da shaidan nan, mazajen nan guda biyu da za su bayar da shaida, ko namiji ɗayan nan da mata biyu da za su bayar da shaida, su kasance mutane ne da aka san su yardaddu ne a wajen mutane, yardaddu a wajen mutane. Ibn Abbas radiyallahu anhuma yana cewa shahida indi rijalun mardiyuna wa ardahum indi Umar anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an salati ba'da as-subhi hatta tashruqa ash-shamsu wa ba'da al-asri hatta taghruba. Ibn Abbas yake cewa akwai mazaje yardaddu wanda mutane suka yarda da su, sun bayar da shaida a gurina. Cikin wanda suka bayar da shaidan, wanda duk na fi yarda da shi shine Sayyidina Umar. Manzon Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da subhi hatta tashruqa ash-shamsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da yin sallah bayan asuba har sai rana ta fito, wa ba'da al-asri hatta taghruba, haka kuma ya hana yin sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi. To a nan kaga Ibn Abbas ya ce shahida indi rijalun mardiyuna, wato mazaje yardaddu a wajen mutane sun bayar da shaida a gurina. Ya nuna ashe shaidar ana buƙatar ne ta zamo wato ko mutanen suna zama ana buƙatar su zamo yardaddu ne a wajen mutane. Domin saboda haka al'ibratu bir rida inda umumin nas, ana lura ne da mutanen su kasance yardaddu a wajen wato gaba ɗayan mutane, a wajen umumin nasi, a wajen gaba ɗayan mutane. Ba wai shi wanda za a yi wa shaidar shi kaɗai ne ya yadda da su ba, shi wanda za a ba shaida ce ga wani ni na yadda da shi, dan ka kawo wanda kai ka yadda da shi to ba zai ba da shaida mu karɓa ba, ba zai bayar da shaida mu karɓa ba, domin ta ewa ya yarda da wanda ba yardadde ba ne a wajen mutane, shi ne ya yarda da shi, amma a wajen mutane ba karɓaɓɓe ba ne, ba yardadde ba ne. Kenan dole ya zama mimman tardauna, daga cikin waɗanda ku mutane gaba ɗaya kuka yarda da su. Da an ambaci su, a su wani wannan ba su da matsala, duka mutane sun yarda da su, wannan yardaddu ne, mutanen kirki ne, yardaddu ne a wajen mutane. To irin wa'annan su ake karɓan shaida su. Kenan dole ne a wajen masu bayar da shaidun su kasance yardaddu a wajen mutane, yardaddu a wajen wanda za su ba wa shaida, wanda za su bayar da shaida a gare shi da kuma wanda ba za su bayar da shaida a kansa, su ma dai su zama sun yarda da shi. Wanda zai bayar da shaidar a kansa shi ma ya zama suna daga cikin wanda ya yarda da su, mutane ne yardaddu. Shi wanda za a yi wa shaida ya yarda da su, wanda za a bayar da shaida a kansa shi ma dai ya yarda da su, sannan kuma mutane su ma sun yarda da su. Wannan shi ake buƙata. Shi yasa malamai suka bayar da wato ƙa'idodin karɓan shaida ko kuma sharuɗan karɓan shaida har guda 10, cewa kafin mutum ya cika sharuɗan da in ya bayar da shaida za a karɓa, sai ya cika sharuɗa guda 10. Sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda 10. Sharuɗan farko suka ce ya zama ɗa ne. To wannan ba a yi ittifaki a kansa ba, akwai wanda jumhur sun tafi akan cewa ya zama ɗa ne.
Amma kuma akwai malaman da suke gani irin su Ahmad bin Hanbal da sauransu, ko da bawa ne, in dai musulmi ne, wato musulmi ne adali baligi, ya bayar da shaida ana karɓa, wanda kuma shine kauli rajihi. To wannan shine sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu ya zama baligi, sharaɗi na biyu kenan. Sharaɗi na uku ya zama musulmi. Sharaɗi na huɗu ya zama adali ne, ba fasikin mutum ba ne. Sharaɗi na biyar ya zama ya san abin da zai bayar da shaida a kansa, yana da ilimi, ya san abin da zai bayar da shaida a kansa. Sharaɗi na shida ya kasance shaidar ba zai bayar da ita ba ne don ya janyo ma kansa amfani. Idan zai bayar da shaidar ne don ya janyo ma kansa wata manfa'a, shi ma ba za a karɓa ba, ba za a karɓi shaidansa ba, kamar ya karɓi cin hanci ko wani abu irin wannan, ko kuma ya bayar da shaida a kan mahaifinsa, wato ya bayar da shaida ga mahaifinsa, ko ya bayar da shaida ga matarsa, ko ya bayar da shaida ga wani ɗan uwansa wanda zai iya goyon bayansa, ya bayar da shaida ce ni zan yi masa shaida cewa eh, yana bin wani bashi. To kaga wannan shaidar za ta janyo masa amfani, to ba za a yadda da wannan ba. Ko kuma ya zama shaidar za ta kare shi ne daga wani abu na cuta, za ta kare shi daga wani abu na cutarwa. Ya zo ya bayar da shaida don ta kare shi. Ana zargin mahaifinsa ko mahaifiyarsa, ya zo ya ce ya wanke ta, ya bayar da shaidar da za ta kuɓutar da su, shi ba nan ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Amma ka ce idan ya bayar da shaidar da za ta shafe su, to ana iya karɓa. Idan ɗa ya bayar da shaida akan mahaifinsa cewa eh, mahaifin nan nawa ana bin sa bashi, to ana karɓa. Matan nan tawa haka ne, ana bin ta bashi, to ana karɓa. Dan uwan nan nawa haka ne, da gaske ne, ni ne shaida, ya karɓi bashi, ana bin sa bashi, to wannan ana karɓa. Amma in wadda za ta gyara shi ce, wannan ba za a karɓa ba. Wannan shi ne sharaɗi na bakwai, ya zama shaidar ba za ta zama kariya ga wata cutarwa da ta hau kansa ba. Sharaɗi na takwas, sannan kuma ya kasance wanda zai bayar da shaidar ba a san shi da yawan kurakurai ba. Akwai mutanen da duk maganganu biyu uku, to yawancin maganganun su kuskure ne, wanda an san su da yawan kurakurai, to shi ba ya kasance ba haka yake ba. Sharaɗi na tara, ya kasance mutum ne wato baya wasa da muru'a, baya barin muru'a, mana baya yin abubuwa da suke zubar da mutunci da daraja, baya yin irin wannan abubuwa. Akwai wanda zaka ga su ba su damu da darajar su da kimar su ba. Zaka gan shi a hanya yana tafiya yana sharrake, ko gan shi a hanya yana tafiya yana cin gujiya, yana bushewa, yana tuntube, yana abin nan akan titi. To irin wannan ko sun bayar da shaida ba a karɓa, saboda ba su kiyaye muru'ar su ba. To haka shaida ta goma, kada ya kasance wato sharaɗi na goma, kada ya kasance wanda zai bayar da shaidar a kansa abokin adawarsa ne. Shi ma wannan idan shaidar za ta cutar da shi ne, amma idan shaida ce da za ta amfane shi ana karɓa. An san shi yana da adawa da wani, sai aka kawo wani kotu, ko kuma aka kawo wani kotu, ko wani ya je ya kai ƙara ina bin wani bashi, abokin adawarsa ne, sai ya zo ya ce eh, lalle ni ne shaida yana bin sa bashi, to na ana karɓa, tunda duk da abokin adawarsa ne, amma ya zo ya bayar da shaida mai da za ta amfane shi. Amma iya bayar da shaida da za ta cutar da shi, shi ne ba za a karɓa ba. To wannan sharuɗa guda 10 suna daga cikin abubuwan da ake lura da su a tattare da mutum kafin ya zama yardadde. Shi ne ma'anan mimman tardauna, daga cikin waɗanda kuka yarda da su, ma'ana wanda suka cika wa'annan sharuɗa, mai da shuhada'i, daga cikin masu bayar da shaida. Wannan kenan. Ita kuma shaidar mata tare da maza, mata su bayar da shaida tare da maza, wannan ya halatta kamar daga shi aya ta yi bayani a wajen mazhabar Abu Hanifa. Mazhabar Abu Hanifa sun ce ya halatta mace, wato mata su bayar da shaida tare da maza, amma a cikin abin da ya shafi al'amwal wa talaq wa nikah wa raja. Wannan a mazhabar Abu Hanifa za su iya bayar da shaida akan dukiyoyi, bashi da sauransu. Mata za su iya bayar da shaida akan mai saki, za su iya bayar da shaida akan aure, za su iya bayar da shaida akan kome. Wannan kenan. Ya shi a mazhabar Abu Hanifa, a inda mata ba su bayar da shaida kadai shine a cikin alhudud wal qisas, abin da ya shafi haddi da kisasi, haddin zina ko haddin kaza ko kuma kisasi. To a nan ne mata ba sa bayar da shaida a mazhabar Abu Hanifa. Amma a mazhabar mu ta Malikiya, shi kuma suna ganin yana halatta mata su bayar da shaida a cikin al'amarin dukiya da abin da yake da alaka da dukiya. Haka kuma suna ba iya bayar da shaida a cikin wakilci da wasiya. A cikin wakilci suna bayar da shaida a cikin abin da ya shafi alwakala, wakilci da kuma wasiya. Amma suka ce wasiyar da sharaɗi ya zama babu 'yan tabawa a ciki.
Idan mata suka bayar da shaida akan wane ya bar wasiya za a yanta bawa wane, to ba a karɓar wannan shaidar. Amma idan wata wasiya ce ya bari ta dukiya wadda bata shahi yanta, babu yanta bawa a ciki, mata suka bayar da shaida, ana karɓa a mazhabar Malikiya. Amma ba a karɓan shaidar mata a cikin abin da ya shafi jikunkunna, kamar haddi da kisasi da aure da saki da kome, duk ba a karɓan shaidar mata a mazhabar Malikiya cikin abin da ya shafi haddi da kisasi da aure da saki da kome, duka ba a karɓan shaidar mata a nan. A mazhabar Imamu Shafi'i shi kuma yana ganin ana karɓan shaidar mata ne a cikin dukiya kaɗai, amma duk wani abin da ba dukiya ba, ba a karɓan shaidar mata. Wanda shi ne abin da malamai suka tafi a kai. To amma shaidar mata su kaɗai, mata su bayar da shaida ko ba tare da maza ba, wasu daga cikin malamai ko kuma malamai sun yarda mata za su iya bayar da shaida ba tare da maza tare da su ba, amma a cikin al'amarin haihuwa ko a cikin al'amarin budurci ko a cikin al'amarin jariri ya yi kuka ko bai yi ba, da sauran abubuwa irin wannan, abin da yake da alaka da haihuwa da al'aura, inda abin da namiji baya iya tsinkayi zuwa ga wannan. To mata suna iya bayar da shaida game da wannan, game da abin da ya shafi haihuwa, game da abin da ya shafi budurci, wance budurwa ce ko ba budurwa ba ce, ma'ana an kai ta da budurci ko ba a kai ta ba. Haka abin da ya shafi jaririn da aka haifa, ya yi kuka ko bai yi ba, da akwai hukuncin da za a gina akan ya yi kukan ko bai yi ba. To nan idan mata sun bayar da shaida zallar su mata ko wato ana karɓa. An gane, da abin da yake gudana a irin wannan magudanar, abin da yake sirri ne, abin da ya shafi mata, maza ba sa wato ba sa halartar irin waɗannan abubuwan, ba sa tsinkaye zuwa ga irin waɗannan abubuwa. To a nan dole a karɓi shaidar mata. Wannan abin da malamai suka faɗa kenan. Amma a wani abu wanda ba wannan ba, idan mata suka bayar da shaida su kaɗai zallarsu, ko sun kai su 100, to ba a karɓan shaidansu. Idan suka bayar da shaida a cikin wani al'amari ba wannan ba da aka muka ambata ba, a zama su ne zalla, ko da kuwa al'amarin dukiyan ne, ko da al'amarin dukiya ne, sai aka samu mata huɗu, ba an ce namiji ɗaya da mata biyu ba, to sai aka samu ai mata biyu su ne maimakon namiji mai namiji guda, sai aka samu mata huɗu. An gane? To in suka haɗu ba za su bayar da shaida a karɓa ba, in dai zallar su ne, ko sun kai 100, in dai zallar su ne, ba za su bayar da shaida a karɓa ba, sai a cikin al'amarin da maza ba sa ganin sa, haihuwa, budurci da muka ambata, yaro ya yi kuka da aka haife shi ko bai, da sauransu. Irin wannan ne ake karɓan shaidar su. Wasu daga cikin malamai suka ce su ma sai sun kai biyu abin da ya sama. Amma Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala yana cewa, kamar da Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Turuqul Hukumiyya, Ibn Taymiyya yana cewa shaidar mata dangance da abin da aka ambata ɗin nan, mata zalla, dangance da abin da shafi haihuwa da abin da yake da alaka da haihuwa, ya ce ana iya karɓan shaidar mace guda ɗaya lak. An gane, ba sai sun kai biyu abin da ya sama ba. Me yasa ya faɗi haka? Ya ce saboda zargin da aka yi wa mata, abin da aka zargi mata har aka ce sai sun kai su biyu sannan su yi tarayya, su haɗu tare da namiji su bayar da shaida, suka ce an yi hakan ne saboda tawayar kiyayewarsu, suna da ƙarancin dabut, suna da tawayar mai hankali, naqisatu aqlin ce. Da haka a cikin abin da ya shafi al'amarin kuɗi suna da saurin mantuwa da shagala. An gane? To sai aka ce su biyu. An gane ko? Har gaba ta gaba za ta yi bayani hikimar da ta sa aka ce su biyu, an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Amma a cikin abin da ya shafi lamarin haihuwa, kaga abin da suka gani da idansu, ko yaro ya yi kuka ko bai yi ba, a gaban su abin ya faru, wannan ba a iya cewa za su manta. Sannan su mata ba a zarge su a adalcinsu ba, shari'a ba ta zarge su a adalci ba, ta zarge su mai naqisatu aqlin wa din, tawayar hankali da kuma tawayar addini. Tawayar addini kuma ba ɓangaren adalci aka zarga ba. Shi yasa manzo Allah ya fassara me ake nufi da tawayar addini, ya ce idan ɗayan su tana haila, ai ba ta yin sallah, ba ta yin azumi. To wannan shine tawayar addini, ba wai ana nufin ana zargin su ta ɓangaren adalci ba. Da haka Ibnu Taymiyya ce idan an samu mace guda ɗaya adala, adila, wadda an san an yarda da adalcinta, ta bayar da shaida akan haihuwa ko budurci ko abin da ya shafi yaro ya yi kuka ko bai ba, ko abin da ya kama da haka, ana karɓar shaidanta.
Yace al'amarin dukiya an ce sai sun kai su biyu saboda abu ne da suna iya mantawa, wannan wato shagulgulla na rayuwa suna iya shagaltar da su su manta. Shi yasa aka ce sai in sun kai su biyu sannan su haɗu da namiji guda ɗaya su bayar da shaida sannan a karɓa. To Allah subhanahu wataala sai faɗi hikimar da ya sa ya ce a sa mata biyu su yi shaida tare da namiji. Hikimar shine an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, domin idan ɗaya ta manta to sai ɗayar ta tunatar da ɗaya. Idan wata daga cikin su ta manta, ko wata ta manta wani ɓangare, wata ta manta wani ɓangare, sai su tunatar da junansu. To a cikin wannan jumlar an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra akwai qira'o'i da aka samu daga wajen malaman qira'a. Na farko akwai qira'a ta farko tare da yiwa alhamzar fataha, an tadilla, yadda malai ya karanta. To akan wannan qira'ar yana halatta ƙarƙashin wannan a samu qira'a guda biyu. Qira'an farko fatuzakkira tare da tashdidi, qira'a ta biyu sannan fatuzkira. Qira'an farko fatuzakkira ita ce qira'ar jumhur, ita ce alaran ya karanta. To akwai qira'an fatuzkira ihdahum al-ukhra, ita ce qira'ar Ibn Kasir da kuma Abu Amr. Sannan akwai qira'a wato na uku shine tare da yi wa alhamza din kasra, in tadilla ihdahuma. To a nan lafazin fatuzakkiru sai ayi marawun din damma, in tadilla ihdahuma fatuzakkiru ihdahuma al-ukhra, wanda ita ce qira'ar Hamza. Allah ta'ala ya ce an tadilla ihdahuma, domin idan ɗayan su ta bata, ma'ana ta manta, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, to sai ɗayan ita kuma ta tunatar da ta biyu. Nan tuzakkira daga at-tazkir ne, wato faɗakarwa ne ga wato abinda ake nufi da at-tazkir shi da tanbihul insani nasi ala ma nasiya, a faɗakar da ɗan adam wanda ya manta game da abin da ya manta, a tunatar da shi abin da ya manta. Yana daga cikin gharaibut tafsir, wato tafsirin da aka yi wanda yake gharib. Wasu malaman tafsiri wanda na ga Qurtubi ya kawo wannan tafsirin, wasu sun fassara fatuzakkira ai ma'anansa taj'aluha bi manzilati dhakar, fatuzakkira ihdahuma, sai ɗayan ta mayar da ɗayan a matsayin kamar namiji. Kun gane, an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, ma'ana ɗayan idan ta haɗu da ɗayan sai su haɗe su zamo me kamar namiji, sai su haɗe su zamo namiji, musamman ma a ƙira'an takfifi wadda muka ambata. Wato sai suka ce tare da wannan ƙira'a ta takfifi abin da yake nufi kenan shine ɗaya ta haɗu da ɗaya su zamo namiji, su zamo a matsayin namiji. Ai takuna almar'atani kadhakar, matan guda biyu su haɗu su zama kamar namiji. To amma wannan garib ne a babin tafsiri ne wanda yayi nesa, domin tafsirin ba zai miƙe ba tare da faɗin Allah ta'ala in tadilla ihdahuma, an tadilla ihdahuma. Tunda an ce an tadilla ihdahuma, to nan fa tuzakkira ba zai miƙe ba tare da wannan jumlar, domin abin da yake zama muqabilin ad-dalal wanda ma'anansa a nan an-nisyan shine at-tazkir. Abin da yake zama ma'anar mantuwa shine mai tunatarwa, shine muqabilin mantuwa. An tadilla, idan ɗayan ta manta, fa tuzakkira ihdahuma, sai ɗayan sai ta me, sai ta tunatar da ita. Kenan ba maganan su haɗu su zamo ɗa namiji. Wannan jumla ba za ta ƙalubalanci an tadilla ba. Da haka wannan tafsiri ne wanda yayi nesa da, wato yayi nesa ƙwarai. Abin da yake shine daidai fa tuzakkira shine ta tunatar da ita. Kenan shine faɗakar da mutum akan abin da ya manta, shine ma'anan at-tazkir a nan. At-tazkir shine tanbihul insani ala nisyanihi, a faɗakar da mutum akan mantuwarsa. A cikin faɗin Allah ta'ala an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, akwai balaga ta alqur'ani. Balagar ita ce izharun fi mawdi'il idmar, a kawo ismu zahir a gurin da damiri ya kamata a kawo, domin Allah bai ce fatuzakkira hal ukhra ba, fatuzakkira hal ukhra, sai aka ce fatuzakkira ihdahuma al ukhra. Suka ce saboda annisiyan yana iya kasancewa mutafawutan, ya kasance wato a su duka biyun su manta, wannan ta manta wani ɓangare, wannan ta manta wani ɓangare, wannan ta manta wata jumla, wannan ta manta wata jumla, wannan ta manta lokaci, wannan ta manta adadin kuɗi, ko wani abu dai irin wannan, ana iya samun irin wannan. To fatuzakkira ihdahuma ay fatuzakkira hadhihi bima nasiyat wa tuzakkira hadhihi bima nasiyat, wannan ta tunatar da wannan abin da ta manta, ita ma wannan ta tunatar da wannan abin da ta manta. Shi yasa aka yi amfani ihdahuma al-ukhra. Wannan shine hikimar da ta sa aka ambaci wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, domin kada ya kasance al-ma'ana qasiran ala wahidatin hiya nasiya, Wal ukhra tudhakkiruha. Kare zama ma'anar ɗaya ce za ta manta, ɗayar ta tunatar da ita, ba haka ba ne. Duka biyun suna iya mantawa, wata ta manta wani ɓangare, wata ta manta wani ɓangare, wata ta tunatar da ita. Duka haka tana iya faruwa. Don haka a nan a cikin sanya mata biyu su zamo su ne za su haɗu da namiji guda ɗaya su bayar da shaida sannan ta zamo karɓaɓɓiya, akwai nuna tawayar kiyayewar mata da kuma ƙarancin idrakinsu. Mata suna da ƙarancin, ba su kai ɗa namiji idraki ba. Jinsin mata bai kai jinsin maza, wato dabut, kiyaye abu da har da ce abu da kuma mai da kuma riskar abu ba. Matsayinsu a wannan fagen ba bai kai na ɗa namiji ba. Wannan ana lura da jinsi ne, in an lura da abin da ya shafi jinsin maza da jinsin mata, an gane. Amma in za a yi aware a ɗauki ɗaiɗaiku, za a iya samun mace ƙwaya ɗaya tafi namiji 10 wajen abin da ya shafi kiyayewa da har da cewa da abin da ana iya samu mace guda ɗaya tafi namiji 10 kiyayewa. Amma in an dawo bi itibaril jinsi, ta hanyar lura da jinsi, to jinsin maza ya fi na mata kiyayewa, an gane. Ana iya samun wani namiji gafalalle, kawai gafalalle ne, wanda shi kawai abin nan mata ma sun fi shi kiyaye al'amura. Da haka mata ne ma yake ba amfulwa, shi ne yake cewa to in ki tunatar da ni, ki tunatar da ni da ake kaza da kaza da kaza. Da haka ita ce take gaya mishi yau ana kaza, gobe ana kaza. To kaga wannan shi gafalalle ne, matan mata fi shi kiyaye al'amura, ko kuma ya zama shagulgula ne suka yi yawa. Sannan kuma akwai nuna wato halaccin karɓar shaidar mutum wanda ya manta aka tunatar da shi kuma ya tuna, to ana karɓa, an gane ko. An zo wajen bayar da shaida, aka ce kai wani tare da kai aka yi kaza aka yi kaza, kai shaida ne. Ya ce na manta. Ka manta lokaci kaza, guri kaza aka yi kaza, har aka yi kaza, har lokacin muna daidai bayan mun kare ma har muka ci kwaɗan dankali muka, wato aka yi tunatar mishi wani abu wanda zai hankalin shi zai za a dawo masa da hankalinsa jikinsa. Ya ce eh haka ne na tuna. To idan ya ce ya tuna haka ne tare da ni aka yi kaza, to ana karɓa. Ya ba ta fahimta. Tun da Allah ce fatuzakkira ihdahum al-ukhra, ɗayar ta tunatar da ɗayar. Ya nuna idan mutum ya manta aka tunatar da shi kuma ya tuna, to ana karɓar shaidarsa. Amma idan ya manta aka tunatar da shi, aka yi aka yi aka yi ya ƙi tunawa, to ba a karɓar shaidarsa. Ko da ko yana daga cikin wanda suka zo suka bayar da shaida, wato wanda suka zo suka karɓi shaida, suka zo suka shaida abu kaza ya faru, yana ciki. Amma da aka zo bayar da shaidar ya manta, aka yi aka yi a tunatar da shi kuma ya kasa tunawa, to a nan ba a karɓar shaidarsa. Wato tunda ainihin an tunatar da shi bai tuna ba, amma idan ya tuna ana karɓa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗayan ta manta, domin idan ɗayar ta manta to sai ɗayan su ta tuna ƴar uwarta abin da ta manta. Allah ya ce wala yaba shuhada'u idza ma du'u, kuma kada masu bayar da shaida ko kuma masu karɓan shaida su ƙi zuwa idan an nemi su zo su karɓi shaida ko su bayar da shaida. Ay la yamtani ash-shuhada'u idza ma du'u wato litahammul shahada aw ada'iha. Idan an kiraye ka dan ka zo ka ɗauki shaida ko dan ka zo ka bayar da shaida, to kada ka kiya. Allah ya ce kada masu shaida su kiya idan an nemi su zo su karɓi shaida ko su bayar da shaida. Ka san shaida akwai inda zaka zo a ce wane ana kaza, ku zo ku shaida, shine wannan tahammul. Sannan kuma wane ku zo ku bayar da shaida akan abu kaza da ya faru, wannan kuma shine ada. Kun gane ko? Akwai karɓan shaida, akwai bayar da shaida. To duka biyun ake magana a nan, kamar yadda Al-Hasan al-Basri ya tafi a kai da kuma Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yana da wannan fahimta, sannan da kuma Al-Hasan al-Basri sun tafi akan cewa duka biyun ake nufi. Wanda aka kira shi dan ya zo ya karɓi shaida kada ya kiya, wanda aka kira shi dan ya zo ya bayar da shaida shi ba kuma kada ya kiya. Wasu daga cikin malamai kamar Qatada da kuma Ar-Rabi' da shi kansa Abdullahi dan Abbas suka ce nan ana nufin idan an kira su domin su zo su karɓi shaida, dan su zo su karɓi shaida. Shi kuma Imam Mujahid ya tafi akan cewa idan an kira su domin su bayar da shaida. Amma wancan kaulin ya fi rinjayi, sawa'un an kira su ne don su karɓi shaidan ko don su bayar da shaidan, duka dai kada su kiya. An gane? Ma a nan za'ida ce, Da Allah ya ce wala ya aba shuhada'u idza ma du'u, zai iya miƙewa wala ya aba shuhada'u idza du'u, amma idza ma du'u wannan ma din suka ce za'ida ce ta fuskar li'irabi saboda ta biyo bayan iza. A ka'idar Larabci idan ma ta biyo bayan iza to takan zama mai a matsayin za'ida. Shi yasa aka samu baiti mashhuri akan wannan, yana cewa ya taliban huz fa'ida ma ba'da idza za'ida. Yace ya kai ɗalibi, karɓi wata fa'ida, ma ba'da iza za'ida. Duk inda ma ta biyo bayan iza to a matsayin ƙari take. Ina fata fahimta. Sannan ita kanta ma ɗin a Larabci tana aiki daban-daban daban-daban har guda 10. Kalmar ma a Larabci aiki daban-daban har guda 10 take. Ayyukan da take yi guda 10, an samu wani mai hikima ya ambace su cikin wani baiti ko wasu baituttuka. Yana cewa mahamilu ma ashrun iza rumta addaha fahfaz ala baitin salimin min ash-shi'r satafhamu shart al-wasl fa'jab li nukriha bikaffin wa nafiyin zida ta'zimu masdari, zida ta'zimu masdari. Yana cewa mahamilu ma ashrun, ma tana ɗaukar ihtimali har guda 10. Iza rumta addaha, idan kayi nufin lissafe wayannan adadin guda 10, to fahfaz ala baitin salimin min ash-shi'r, to harrace wani baiti guda ɗaya na waƙa gashi ɗaya. Baitin shine satafhamu shartal wasli fa'ajab linukriha bikaffin wa nafiyin zida ta'zimu masdari. Nan duka harrace guda 10, guda 10 duka sun shiga. Da ya ce satafhamu a nan ana nufin ma istifhamiyya. Misalin ta Qur'ani, ma za qala rabbukum, mai Ubangijinku ya faɗa. Kaga nan istifhamiyya ce. Yace satafhamu sharta, sharta ai ma shartiyya ko? Misalin ma shartiyya a Qur'ani, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khair. Kaga jawabu shart, na'ti bi khairin minha aw misliha. Sannan da ya ce satafhamu shartal wasli, alwasl sai zama ma mausuliya kenan. Misalin ta Qur'ani, ya alama ma baina aidihim wa ma khalfahum. An gane ko? Sannan ya ce fa'jab, fa'jab linukriha. Fa'ajab shi ne ta zama ma ta'jibiyya, ma at-ta'jibiyya. Misalin ta Qur'ani, qutila al-insanu ma akfara. Allah an ci dan adam ma kai mamakin butulcinsa. Kenan ma ta'jibiyya ce ana. Qutila al-insanu ma akfara, kai mamakin butulcin mutum. Kenan ma ce ta'jibiyya. Fa'ajab li nukriha, nukriha kenan ma nakira. Misalin ma nakira a Qur'ani shine inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Ma a nan nakira ce. Sannan akwai bikaffin, ya ce fa'ajab linukriha bikaffin wa nafiyin. Bikaffin ai ma alkafiya, akwai ma kafiya, kamar faɗin Allah ta'ala innama Allahu ilahun wahid. Innama Allahu ilahun wahid, kadai Allah abin bauta ne guda ɗaya ya wadatar, nan ma ce kafiya. Sannan wa nafiyin akwai ma nafiya, shine wa mallahu yuridu zulman lil ibad, wa mallahu yuridu zulman lil ibad, wannan ma ce nafiya. Sannan akwai zida, ya ce zida ta'zimu masdarin. Kalmar zida ai az-za'ida, ma za'ida, wanda ita ce ta jangalo wannan bayanin, ma za'ida. Misalin ta Qur'ani, wa iza ma unzilat suratu, zaka ce wa iza unzilat suratu, ce wa iza ma unzilat suratu. Ko kuma nan da malam ya kawo idza ma du'u wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, nan a matsayin za'ida ce. Sannan akwai ta'azimu, akwai ma litta'zim wadda take zuwa litta'zim domin girmamawa, kamar faɗin Allah ta'ala faghashaha ma gasha, faghashaha ma gasha, ai gashaha shay'un azim, wani babban abu ya lulluɓe wannan magariyar. Sannan akwai masdar, ma masdariya, shi ne faɗin Allah ta'ala wallahu alimun bima yaf'alun, ai wallahu alimun bi fi'lihim, ai masdariya ce ana. Mun fahimta? To ma wadda take zuwa a matsayin za'ida, kamar yadda malam wato muka ambata a nan, muka ce ma a nan za'ida ce, wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Sai dai malaman tafsiri suna cewa, ko kuma malaman aqida, mu san cewa a Qur'ani babu wani abu za'id.
Ba wani abin da yake a matsayin ƙari a cikin Alkur'ani. In muka ce babu abin da yake matsayin ƙari, ai bi ma'ana annahu la ma'ana lahu, babu wani abu da zai zo a cikin Alkur'ani da baya da ma'ana. Duk abin da ya zo a cikin Alkur'ani to yana da ma'ana. Kenan nan da aka ce ma din za'ida ce, ai za'idun za'ida ce i'raban faqat, za'ida ce ta fuskar li'irabi, amma a wajen ma'ana tana da ma'ana. Takan zo ne dan ta yi taukidi, dan ta ƙarfafa zance ko abin da ya kama da haka. Ina fata fahimta. Sannan za mu fahimci haramcin masu bayar da shaida su ƙi zuwa domin bayar da shaida ko dan karɓan shaida. Akwai nuna haramci tunda an hana wala ya aba shuhada. To ke da ya nuna idan suka ƙi zuwa to sun aikata haram. To ƙarƙashin wannan sai mu samu al'amura guda biyu. Al'amarin farko shi ne wanda aka kira shi dan ya ɗauki shaida, dan ya karɓi shaida, kada ya kiya. Shi yasa malamai suka ce innahu fardu kifaya, zuwa domin karɓan shaida fardu kifaya ne. Sai dai zahirin ayar yana nuna fardu ainin ne, fardu aini ne a wajen wanda aka nemi shi ɗin da kansa ya zo ya bayar da shaida. Aka ce kai muke so ka zo ka bayar da shaida, to ya zama fardu ainin a kansa, wanda wannan shine magana wadda take mafi inganci. Domin in har za a zo a ce wane kai muke so ka bayar da shaida, to ya nuna kai ne wanda aka yarda da kai. Idan ka ce ba za ka je ba, to neman wani wanda zai zama yardadde zai zama wahala a wajen shi wanda yake son a ɗaukan masa shaidar. An gane ko? Wanda yake son a yi masa shaidar, idan kai kace ba za ka je ba, to ta ewa a samu wani yardadde wanda zai zama yardadde zai ba shi wahala, ya ta nema, ya ta nema, ya rasa, har haƙƙin sai ya salwanta. Shi yasa aka ce zai zama dole akan ka idan kai ya ayyana, to ka haƙura ka zo ka ɗauki wannan shaidar. Wannan wajen ɗauka kenan. Al'amari na biyu da za mu samu kuma shine wanda aka kiraye shi domin ya zo ya bayar da shaida, shi ma na aka ce wajibi ne akan sai ya zo ya amsa wannan kiran domin ya zo ya bayar da wannan shaidar. Da Allah ta'ala ce wala taktumu shahada wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu. Dukkan wato kada ku ɓoye shaida, kada ku ɓoye shaida. Duk wanda ya ɓoye shaida to ya ɗauki laifi, fa innahu asimun qalbuhu, to ya ɗaukar wa kansa zunubi, ya ɗauki zunubi domin kansa. A suratul Baqara aya ta gaba da za mu shiga. Shi yasa Ibn al-Hajib yake cewa wat tahammulu haythu yuftaqaru ilayhi fardu kifaya. Ɗaukar shaida a yayin da aka rasa wanda zai ɗauka, wannan fardu kifaya ne. Wato fardu kifaya ne, wato a lokacin da aka buƙaci wanda zai zo ya ɗauki shaida, ya ce fardu kifaya, duk da mun jayar da cewa fardu aini ne ga wanda aka ayyana aka ci shi ake buƙata ya zo ya bayar da shaidar, ya zo ya ɗauki shaida muke magana. Sannan yake cewa wal adha min nahwi al baridaini in kana sunaini fardu aini. Amma bayar da shaida ga waɗanda suka ɗauke ta in su su biyu ne kaɗai, to ta zama fardu ainin a kansu. Lokacin da aka zo a karɓi shaidan, mutum biyu kaɗai suka zo suka ɗauki shaidar, suka zo suka shaida abu kaza kaza ya faru. To yanzu lokacin da aka neme su su zo su bayar da shaidar, kuma alhali su biyu ne kaɗai suka ɗauke ta, to ya zama dole akan su su yi mai su zo su bayar da wannan shaidar. Suka ce wala tahillu ihalatuhu alal yamini, matakar ga su to baya halatta a bar su a karkata wajen rantsuwa, ko mutum ɗaya ya zo ya bayar ya ce kuma zai yi rantsuwa a matsayin shaida ta biyu. A'a, wancan na biyun dole zai zo wato ya bayar da shaida, wajibi ne akan sai ya zo bayar da shaida. Dan haka a nan faɗin Allah ta'ala da muka faɗa a nan da ya ce wala ya aba shuhada idza ma du'u, kamar faɗin Allah ta'ala ne wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, kamar faɗin Allah ta'ala ne a can. Da haka zai bayyana cewa wato duk wanda abin ya ayyana a kansa, ya zama idan bai zo ya bayar da shaidar ba, haƙƙi zai tozarta, ya zama dole a kansa ya zo ya bayar, ko kuma ya zo ya ɗauki shaidar, ya karɓi shaidar. An gane ko? Domin kada haƙƙi ya tozarta. Sannan abin da zai bayyana wato shi at-tahammul, karɓan shaida, yakan zama fardu ainin ga wanda musamman shugaba ne ya ayyana shi. A ce shugaba ne ya ayyana wani a matsayin wani kai za ka zo ka ba da shaida akan kaza, a ayyana mutum, ko kuma dai zama mutane sun yarda cewa wane shi in ya zo ya bayar da shaida to wane mun yarda da shi ya zo ya karɓi shaida, mutane suka ayyana shi, to takan zama dole a kansa, za ta zama fardu ainun a kansa, sai fa idan an samu wata larura da za a bar shi kuma a je a nemi wani. Amma wajen bayarwa wannan fardu ainin ne mutum ya zo ya bayar da shaida akan abu, musamman abin da in bai bayar da shaidar ba haƙƙi ne da zai tozarta, amma da sharaɗi idan babu cutarwa a kansa a yayin da zai zo ya bayar da shaidar. Kasa akwai wanda zai zo ya bayar da shaida kuma a cutar da shi, tana faruwa ko mutum ya zo ya bayar da shaida a cutar, to da sharaɗi idan ya bayar da shaidar Shaidar ba za ta janyo masa a cutar da shi ba, to ya zama dole zai bayar da shaida. Cutarwan kuma a jikinsa ko a dukiyarsa, ba za a cutar da shi a jikinsa ba, ba za a cutar da shi a dukiyarsa ba. Shi yasa Abu Hanifa yake cewa al'ada'u fardu kifaya, zuwa a bayar da shaida fardu kifaya ne, illa idza ta'ayyana alaihi, sai idan abin ya zama dole akan ka ba wani sai kai, bi Allah yujada badalahu, ya kasance ba a samu wani a marmakinsa ba. Yace wa ma yajibu bi sharti adalatil qadi, amma bayar da shaidan yakan zama wajibi ne da sharadi alƙalin ya zama adali ne, da sharadi kenan alƙalin da zai yi shari'an ya zama adalin alƙali ne. Abu na biyu, wa qurbul makani, inda zai zo ya bayar da shaidan gurin ba nisa. Yace bi an yarji ash-shahidu ila manzilihi fi yawmihi, ta yadda wanda zai zo ya bayar da shaidar zai koma gidansa a ranar, ba sai yayi kwana 2 kwana 3 ba, an bata masa aiki, an bata masa lokaci, an tozarta masa dukiya, shagonsa ya lalace, ba mai tsaro, iyalinsa sun tagayyara, duk dai ya je bayar da shaida. To ba yadda ba, sai dai idan zai zo ya bayar da shaidar kuma a dawo da shi gida a ranar ba tare da ya kashe wani abu na dukiyarsa ba. Wa ilmihi bi annahu tuqbalu shahadatuhu, kuma ya san cewa lalle in ya zo ya bayar da shaidan za a karɓa. Amma idan yana da tabbacin ko ya zo ya bayar da shaidan aikin banza ne, ba za a karɓa ba, to kada ya bata makansa lokaci. Sannan wa talbul mudda'i, sannan wanda ya yi da'awar haƙƙin ya zama shi ya neme shi ya zo ya bayar da shaidar. Wanda yake son haƙƙin sai ya fito, shi ya zo ya neme shi, ba da Allah ka zo ka bayar da shaida, to a lokacin ne take zama fardu ainin a kansa. Ina fatan fahimta. Imam al-Qurtubi yake cewa yu'khadhu min hadhihi al-aya annahu yajuzu lil imami an yuqima lin nasi shuhudan. Yace za mu samu ƙarƙashin wannan ayar cewa ashe yana halatta ga shugaba ya tsayar wa mutane masu karɓan shaida, kawai a yi mutane na musamman su 'yan shaidu ne. Wa yaj'al lahum wato kifayatahum min baitul mal, sannan a riƙa biyan su daga baitul mali. Fala yakunu lahum shughlun illa tahammulu huquqin nasi hifzan laha, ya zama ba su da wani aiki sai karɓar haƙoƙin mutane, sai karɓar shaida domin su kiyaye haƙoƙin mutane, domin a kiyaye haƙoƙin mutane. An gane kenan ya kamata ga shugaba ya yi wannan, a yi mutane na musamman yardaddu amintattu, wanda a yi musu shaida amintattu ne, a yi su kawai don bayar da shaida. Gwamnati yana biyan su, ana biyan su. Idan aka zo wani abu ya taso, to ina su wani da wani, a kira wani da wani su zo su yi shaida. An gane ko? Sai su zo su yi shaida a rubuta, dama yardaddu ne, mutane ne wanda a yadda da su, to sai su zo su yi shaida a yi da abin a rubuce yadda ya kamata. To ya ce ya dace, in ji Qurtubi, ga shugaba ya yi wa mutane wannan dan a riƙa kiyaye musu dukiyansu, domin idan babu irin wannan to sai zama mai neman shaidar sai ya wahala. Mutum yana son ga wata mu'amala ana son a yi ta, kuma a yi ta neman wa zai zo bayar da shaida a rasa. To kaga amma in akwai su na musamman, kaga hakan ba zai yi wahala ba. Kuma irin wannan da gwamnati ya ɗauka ya naɗa, kaga su ba a tsoron barazanar cutar da su ko wani abu irin wannan. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa yake cewa shi yasa alƙalan Tunis, yake wa qad ahsana qudatu Tunis almuqaddimuna wa umara'uha wato fi ta'yin shuhudin muntasibina lishahadati bainan nas. Yake cewa alƙalan Tunis na da jagororinsu sun kyautata aiki a lokacin da suka ayyana masu bayar da shaida, mutane na musamman da aka ajiye domin bayar da shaida akan haƙoƙin mutane, domin yin shaida akan wato al'amuran mutane. Yake cewa yu'khadhu mimman wato yaqbaluhum alqudat wa ya'rifunahum bil adala. Da haka ana karɓan shaidan ne daga wanda alkalai suka san su cewa wa'annan adalai ne. Dama alkalai suna da mutanen su na musamman wanda an ware su, wa'annan aikin su shine shaida. Da haka da zaran mutum ya zo, to wa zai bayar da shaida? To a nemo wani da wani, wani da wanda alkalan sun san su a matsayin cewa mutane ne adalai. Yace kuma haka abin ya kasance a daular Andalus, daura ta Andalus kafin a rusa ta. Yace kuma wa zalika min husnin nazari lil umma, wani yana daga cikin kyautata aiki ga al'umma a yi musu irin wannan. Yace amma a can ɓangaren Gabas ta Tsakiya da sauransu, su ba su da irin wannan tsarin. Yace su kawai suna wadatuwa ne da wato shaharar mutum ta ɓangaren adalci. Inda ya wani ya shahara da adalci, to idan an tashi shaida za a ce a je a nemo shi. Amma ba sa naɗa mutum kawai a ce wannan su an ajiye su ne don bayar da shaida, sai dai idan lokacin shaida ya za a je a nemo wani. Da haka sai alƙalai su neme su a lokacin da aka buƙaci bai akwai malam wani yana nan guri kaza, an san shi da adalci, a je a nemo shi.
Da haka idan wani abu ya faru, za a je a nemo su, su ba da shaida, a rubuta da sauransu. Shi yasa har in an zo ma tarjamar irin waɗannan mutanen, akan cewa kana maqbulan inda alqadi fulan a cikin tarjamansa, sai a ce wani karɓaɓɓe ne a wajen alƙali wani, domin yana zuwa ya bayar da shaida kuma alƙali wani ya yarda da shi. Cikin tarjamar mutum, abubuwa da za a faɗa na abin nan ɗinsa, akan faɗi hadda wannan. To wannan shine abin da malamai suke a ɓangaren Gabas ta Tsakiya. Amma ɓangaren yamma, Tunis da Andalus da sauransu, su shugabanni naɗa masu shaida suke, har ma kuma ana biyan su daga baitul mali. In ka zo kana neman shaidu, to za a je a nemo wane, ka zo kai man wane shaida, a yi abin a rubuce. To wannan kuma yana da kyau domin kiyaye wa mutane haƙoƙinsu da dukiyoyinsu. Allah ta'ala ya ce: wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali. Haka kuma kada ku ƙosa wajen ku rubuta shi kaɗan ne ko mai yawa zuwa ga ajalin da aka ƙayyade masa. As-sa'mu da Larabci shine ad-dajru wal malal. Laraba suna cewa sa'imtu shay'a as'amuhu wa sa'amatan, shine masdarinsa. Na ƙosa da abu, ay malaltuhu wa dajirtuhu, idan na ƙosa da abu. Shi yasa Labid yake cewa walaqad sa'imtu min alhayati wa tuliha wa su'ali hadha an-nasi kaifa labidu. Yana cewa kai, na ƙosa da tsawon rayuwar nan da Allah ya bani, na ƙosa da rayuwa, wato ya tsufa ne. Na ƙosa da tsawon rayuwa da kuma yawan tambayar da mutane suke, ya jikin Labidu, na ƙosa da wannan. Mutum ya tsufa ai kullum ya jiki, ya tsufa, ya kaza, na ƙosa da wannan. Haka shi ma Zuhair yake cewa sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 aman la aba laka yas'amu. Yana cewa na ƙosa da wahalhalun rayuwa. Yace kai, wa man ya'ish 80, duk wanda ya rayu shekara 80, wa man ya'ish 80 aman, duk wanda ya rayu shekara 80, la aba laka yas'amu, ya ce zai ƙosa. Kalmar la aba laka suna amfani da ita abin da ce la umma lak ko la aba laka. Yace duk wanda yayi shekara 80 a duniya, ya ce kai zai ƙosa da rayuwar, haka na ƙosa. To kaga kalmar wato abin nan wala tas'amu daga as-sa'amu ne, shine ad-dajr wal malal, shine mutum ya kosa da abu. Ay la tamullu an taktubu ad-dayna saghiran aw kabiran ila ajalihi musamma, kada ku kosa wajen rubuta bashin kaɗan ne ko mai yawa zuwa ga ajalinsa da aka tadar masa. Me yasa? Saboda rubutawa din a halayen guda biyu shi yafi sanyawa a kiyaye haƙoƙin mutane, a tsare haƙoƙin. Sannan kuma rubutawar da bayar da shaidan da rubutawar shi ya fi sawa ba za a samu jayayya tsakanin masu ma'amalan guda biyu ba. Sannan kuma shi bashi zai iya zama kaɗan ne a idan mawadaci, amma mai yawa ne a idan talaka. To kaga ashe ko da ɗan kaɗan ne kai kana ganin sa kaɗan, to a wajen wani mai yawa ne. Da haka a rubuta. Sannan kuma sakaci da rubuta bashi ɗan kaɗan zai iya bayuwa zuwa ga yin sakaci da rubuta mai yawan wata rana. To a riƙa rubuta kaɗan ɗin domin mai yawan ma kar a yi sakaci wajen rubuta shi. Shi yasa shari'a ta wajabta a miƙa jayuwa ga dokan da shari'a ya gindaya. Da haka in kun yi mu'amala ta bashi, to a rubuta don gudun saɓani da sauran abubuwa irin wannan. Yana da kyau a rubuta. Kenan anan akwai hani game da ƙosa wajen rubuta bashi, da yawa ne ko kaɗan, amma zahirin hanin lil karaha ne, hani ne na karhanci, ba hani ba ne na haramci. Kenan wannan ya nuna idan bashin an yi shi ne zuwa ga wani ajali sananne, to yana da kyau a rubuta shi. Shi yasa Allah ta'ala ce wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalihi, kada ku kusa ku rubuta shi da yawa ko kaɗan zuwa ga ajalinsa. Yace zalikum aqsatu inda Allah wa aqwamu lishahadati wa adna alla tartabu. Ce zalikum ay almusharu ilayhi, abinda aka ambata dan can na hukunce hukunci, kiyaye shi aqsatu inda Allah ay aqwamu wa adal, shi da abinda yafi tsayuwa yafi zama adalci a wajen Allah. Wa aqwamu lishahadati, shi da abinda yafi tsayuwa domin bayar da shaida, ai aqrabu ila iqamatiha, shi da abin da yafi kusa wajen tsayar da shaida. Wa adna alla tartabu, kuma shine abin da yafi kusa zuwa ga mai a kore shakka da kokonto. A nan za mu fahimci cewa abin da aka ambata ɗinnan a cikin wannan jumla da muka karanta, wannan fuskantarwa ta Ubangiji subhanahu wataala, mun samu fa'ida guda uku a cikinta. Fa'ida ta farko, rubutawa din shine abin da ya fi zama aqsatu inda Allah, ya fi zama adalci a wajen Allah. Me yasa ya fi zama adalci? Saboda a cikin sa akwai kiyaye haƙoƙin mutane, akwai kiyaye haƙƙin mai haƙƙi da kiyaye haƙƙin kuma wanda haƙƙi ya hau kansa.
Shi ba kar a bar yayi zalunci, kuma wannan kuma kar a zalunce shi. Sannan abu na biyu, aqwamu lishahadati, shi yafi tsayar da shaida idan an rubuta, domin ba za a manta ba. Na uku kuma, annahu aqrabu li adamul irtiyabi, shi yafi kusa ga kar a samu shakka da kokwanto. Wannan ya nuna wato cewa abin da aka rubuta, al'amalu bil kitaba, aiki da abin da aka samu a rubuce, da kuma riko da ita a matsayin hujja, idan rubutun na amintaccen mutum ne, to ana karɓar wannan, ana karɓar abin da aka samu a rubuce ko da bayan mutum ya mutu ne. Lokaci ya cika kuma muna daidai wannan gabar, ba mu kai ƙarshen ta ba, da haka za mu tashi in mun zo zalikum aqsatu inda Allahi wa aqwamu lishahadati a darasi mai zuwa insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.